Haƙuri. Abin da nake so in maka magana akai shine, duk wanda zai taɓa ka, in ka zaka zagi mutum ko zaka yi faɗa da mutum, wannan daban, amma ka gane iyaye suna da wani irin matsayi da daraja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ya raba wannan waɗannan ya raba arman uwar shi da uban shi. Kan wanda ya raba mu kan bura uban na daga iya. Wayo!
Kuma di duk abin da nake yi, ina yin abu ne da mutumin da na tabbatar da yana da hankali. Ta ya za in zauna ina wasting time ɗina akan wa'anda na tabbatar ba su da hankali? Ba ni da wannan lokacin.
Wala Hassan, lafiya lau, alhamdulillah. Ya Yamai? To ina maka fata alkhairi. Ka san da muka haɗu da kai a Yamai, na baka shawara akan wasu abubuwa. Ni na ganka na maka magana kamar yadda ka faɗa so babu adadi. Ni na ganka na maka magana kuma na baka shawara, na ce ka rage faɗa da sauransu. To alhamdulillah dai na san ka rage, amma kuma wani sa'in idan an taɓa ka baka iya haƙuri. Abin da nake so in maka magana akai shine, duk wanda zai taɓa ka, in ka zaka zagi mutum ko zaka yi faɗa da mutum, wannan daban, amma ka gane iyaye suna da wani irin matsayi da daraja. Dan Allah dan Annabi, idan mutum ya taɓa ka, daina buɗe baki kana ciwo iyayensa mutunci irin wannan.
Haka ne.
Kuma mutum dai musulmi ka ce iyayen shi Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa, Allah ya musu kaza, babu kyau Hassan. Wallahi duk wanda ka ji an yi wa wannan zagin, dole dole a matsayinka na musulmi sai ka ji masa ciwon abin a cikin ransa. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka rinka kai zuciyarka nesa, ka ringa daurewa, ka daina yi wa mutane irin wannan zagin na ƙasƙancin, musamman akan iyayensu. Dan Allah ka daina. In za ka yi da mutum faɗan ka kai da shi ka mishi da abin da za ka yi, amma dan Allah ka daina cin mutuncin iyaye. Iyaye fa ko ina suke, Hassan, suna da daraja. Yanda baka son abin da zai taɓa mutuncin iyayenka, haka nan kowa baya so. Dan Allah dan Annabi ka rinka kai zuciyarka nesa. Kuma abin da yasa na ce ma zan baka shawara, na san daidai gwado ina ganin kana da kyakkyawan zuciya, saboda ko da faɗa kai da mutum kwana biyu kuma za a ga ka fito kana cewa dan Allah dan Annabi mutum ya yafe maka, kayi nadama da sauransu.
Haka ne. Maganan ki dutse.
To wannan abu ne mai kyau, ana son nadama. Amma ina amfanin kullum kai abu kuma ka zo kana nadama? Kawai ka fita daga sabgar mutane. Wasu in ma sun yi abu ne don su tsokane ka ko don su bata maka dai, in ka fuskanci haka kawai sai ka ƙyale suka ki kula su. Ba dole sai ka mai da martani ba. Kuma kaga ba za ka yi haƙuri ba sai ka mai da martani, kai da mutum ku yi, amma ka daina taɓa iyaye. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka daure, ka rinka yin wannan ƙoƙarin. Iyaye suna da matuƙar muhimmanci da daraja. Dan Allah ka daina cin mutuncin iyayen kowa. Ka ci gaba da yin TikTok ɗinka kana nishaɗi.
To, ni dai daga yau, kamar yadda Aisha Umaira ta gaya, ta ma shugaban 'yan zagin TikTok ta gaya a ta gaya mai kana kuna ji. To ni daga yau, in mutum ya zage ni, na daina zagin iyayen shi saboda eh maganar da gaskiya ne. Iyaye suna da mugun daraja. Ba zan zagi iyayen mutum ba, zan zagi iyayen mutum ba. Amma duk wanda ya ƙara zagi na sai na zage sa. Wallahi. Duk wanda ya zage ni sai na zage sa. Tunda ina TikTok ba wanda ya siyan min waya, ba wanda yake bani kuɗin caji, ba wanda ya siya min ring light, ba wanda ya komai da nake a rayuwata ba wanda ya siya min. Mutum kawai gani na ya a TikTok. Bai san wace ce ni ba, ni ban san wane ne shi ba, amma wani kawai ya ganka bai shiga, kai baka shiga rayuwar shi ba, shi ya shiga rayuwanka. To nomin ne mun ji a haka wallahi ba za mu ba ni tunda kika ma shugaban masu zagin TikTok baki ɗaya wa'azi, to wallahi ya ratsa ni kuma maganan ki haka ne. Aisha Umaira mun gode, Allah ya saka da alheri. Ubangiji ke ma Allah ya sa ki fa haka, Allah ya sa ki fa haka. Ubangiji Allah ya kashe mu da san Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na bar ku lafiya.
Ni dai Murja, duk lalacewar da ne, ba zan taɓa yadda ai kawalci na zuwa wajen wata fasika ƴa mace. Yau a duniya lalacewar duniya ta kai in rasa me zan aikata sai dai a yi min kawalcin lesbian. Ubangiji Allah ya hane ni. Kuma di duk abin da nake yi, ina yin abu ne da mutumin da na tabbatar da yana da hankali. Ta ya za in zauna ina wasting time ɗina akan wa'anda na tabbatar ba su da hankali? Ba ni da wannan lokacin. Sannan ni duk inda nake farin ciki yana tare da ni, ban san rayuwar bakin ciki ba. Ubangiji Allah, wallahi ko mikiyata ba zan taɓa yi mata fata ai mata kawalci zuwa gurin ya mace ba, wa iyazu billahi. Sannan Allah kai ne mai cirewa ɗan adam haƙƙinsa a jikinka kuma a jikinsa. Sannan Allah ya yi alƙawarin cewa muddin ka tauge wa wani haƙƙinsa ko kuma ka zalunci wani, Allah ka yi alƙawarin sakawa baya bawanka. To dukka ya Ubangiji, bawan da ya tauye wa wani bawa haƙƙinsa, Allah ka mishi sakayya, kuma Allah ya bayyana gaskiya.
Ya kuma zaluncin da kuka yi, Allah subhanahu wata'ala baya bacci. Ai a jiki ake ganin mutsiyaci, ai daga jiki ake gane cewa wani dan wahala ne shi ko yana jin daɗi. Ni fa in zan yi bidiyo ga hannuna kuma ga kafata, dan dai gajeren wando ne a jiki na nuna ku kuwa ire-iren ku, na rantse da Allah idan sun isa su iya haska musu kafarka ko hannunsu, Allah ya tsinan. Sannan ni idan ne abu dan na zagi Kano, ni na zaga ni ta jiyo. Duk shegen da zai zagi cikin garin Kano, ma'ana ya zagi Ibrahim kenan da iyayena. Wallahi bana ganin mutuncin ka ba, kuma duk yanda nake da kai sai na fita daga sabgarka. Sannan ni Murja ban yi lalacewar da zan zalunci dan adam haƙƙinsa na tauye masa shi, wa iyazu billahi. In kuma akwai shi a doron duniya kaf ka fata ni, in banda wanda dama an shirya maka wata hasada, kai kuma ka ɗau rayuwa zuciya ɗaya kake yi da mutum da baƙin ciki da kaza, wallahi ya fito ya faɗi, ya fito ya bayyana kansa. Kuma beri sun ni Murja in kamin abin da ba shi kenan ba, sai mutum ya gasa kai ya.
In ka kwasa shiga wannan waɗan bakka ma ta ƙarƙashin kabari. In ka kwasa shiga wannan waɗan, uwan wannan taka ta ƙarƙashin kabari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka shiga kan bura uban da kayya waɗan ya mata kace wa ma ka hura wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ya raba wannan waɗan namu ya raba arman uwar shi da uban shi. Kan wanda ya raba mu kan bura uban na kayya wayo.